Wannan baiwar Allah da kuke gani sunanta Safiya Muhammad, tana muna bayani ne akan yadda wasu suke zargin kishiyarta manya ce daga yankan cibi an haihu, shine suka kama ta suna ta dukanta har sai da ta rasa ranta. Bari ku ji yadda abin ya kasance.
Sai take ce mini ga abin da ya same ta. Na ce menene? Sai take ce mini wai suna ce mata mayya. Har wani a cikinsu tana zaune, sai ita yar wannan yarinyar shi sai take cewa, "Rabi, kin kama min yata, ke mayya ce, fito ki sakan min yana." Sai ta ce ni ba ni na sako ba. Sai suka janyo ta. Da suka janyo ta, bayan sun janyo ta, sai ta ce ki tsallaka. Sai shi wannan namijin, uban wannan yarinya take magana, sai ya ce tsallaka. Sai ta ce ba zan tsallaka ba, mene muku, mene muku? Allah ya isa, ban yafe ba, Allah ya saka min. Sai ta suka sake cewa sai sun tsallaka. To daga nan sai suka ce ta ɗauko su barkono, su kuka, su menene, duk suka dinga tunnuƙa mata hayaƙi a cikin gidan da ɗakinta. Sai ana haddasa ta gargada ne ko menene aka abin nan ɗinta. Allah ya taimake ta, ya bata sa'a, sai ta kuɓuto. Da ta kuɓuto sai ta zo wajena, tana zuwa sai ta manne min a jiki a gidana Tudun Wada. Sai ta manne min a jikina, "Safiya, ki sai da ɗakin nan, ba zan iya zama ba, ki sai da ɗakin nan, ki taimake ni." Jikinta na rawa. Na ce ki yi haƙuri, tsaya, ki yi haƙuri. Shine sai yara suka je suna tambaya ya aka yi ne. Sai suka ce ɗayan yarinya ta ce ta eh ba mai yabba ce, mecece ba mai yabba. Sai yarinya ta ce au, kina nufin ki ce ita mai ne? Wai eh, mai ce mana, eh, mai ce mana. Ina zuwa shine sai suka fito. Da suka fito, bayan sun fito sai suka sake dawowa. Sai na ci karo da su, na ce ya aka yi? Sai na ce ƙara zan kai. Aka ce kan in fara kaiwa ƙara, in je in kai wajen 'yan sanda. Na je na kai wajen 'yan sanda, na kai wajen 'yan sanda. A ranar da aka kai wajen 'yan sanda, ta wuni a wajen, tana wajen, an ƙi kawo yarinyan. Sai uban ya zo, kuma uban ya ansa cewa shi eh lalle ya riƙe ta, amma wai shi bai da ke ta ba, haka yake cewa, kuma su ba su ce mata mayya ba. Na ce to shikenan. To bayan ta dawo gida kwana ɗaya na biyu, ta yi alola, ta yi sallah, kawai na je na same ta a sankare, ta sankare. Dama kan ta sankare ɗin ta ce zuciyanta wani abu yana taso mata. Na ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda zan ba miki hakinki. To sai daga baya ne da nake mata tambayoyi, sai take cewa wai ai dama can suna ta mata, suna ta mata, suna ta mata, suna ta mata. To wai sai ta zo nan ta jajjagen kayan miya ta koma. In ce menene? A'a, ai turmin su ne ta sa a ɗaki, ba za ta iya zuwa ta shiga ɗakin ba. Sai na ce ba komai. Ashe abin da ake yi kenan, ni ban sani ba. A gida ɗaya ne, ta sai ɗakin ne, da sayanta bai fi wata 5 ba. Ita ta sai ɗakin, ita kuma ɗa take da shi a hayi ɗin, ɗakunanta a can ciki da falo ne guda huɗu. To tana da ɗa ne baya son baya ji. Sai ta ce ita ba za ta iya zama ba, kan ɗanta ya lalace, bari ta dawo gida kusa da mu ta sai ɗaki don a dinga lura mata da shi. Ɗanta shi kenan ƙwaya ɗaya, sai kuma wanda ya yi aure. Gaskiya a gigice dai take, don ni ban tsaya na abu tunda kana ganin mutum yana tafi, ai ba za ka abin nan ba. Sai dai a rikice take. Sai ta ce min zuciyarta nan yana mata wani tuƙuƙi. Sai na ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda. Ai ka san ita ba ta son faɗa. Da nake tambayanta ma cewa ta yi an lallashe ta a gidan, an ba ta haƙuri, mu bari mu yi haƙuri. Na ce ni kuma ba zan bari ba.
Hadiza Abubakar tana bayani ne yadda mahaifiyarta ta rasa ranta mai suna Rabi, a inda ake zargin mahaifiyarta mai suna Rabi da maita, maƙotanta inda suke zama gida ɗaya suka kama ta suna ta dukanta kuma suka mata hayaƙi da wani abu har yayi sanadiyar rasa ranta.
To mu dai ta zo ta same mu, tana samun mu, ta ce mana ga abin da ke damunta. Ta zo da gudu, sai muka ganta an biyo ta daga gidansu, wai za su sa mata taya.
Gidansu a ina?
Nan saman layin mai turare, daidai bakin titin nan wurin masu gyaran mashin. Sai muka ce me ya faru? Sai ta ce wai za su sa mata taya. Sai mama an ta tambaye ta wannan, sai ta ce wai sun ce mata maiya. Sai na ce bari mu je mu tambaya me ke faruwa. Sai ta ce kar mu je, ai an kashe magana. Sai na ce mata a'a, ba zai yi ba, bari mu je gidan. Muna zuwa muka yi tambaya, da muka yi tambaya aka ce ai ga matar, ta ce ai maiya ce, ga ta nan da ran Allah. Sai na ce kin tabbata ita maiya ce? Sai ta ce eh. Sai ta taso za ta yi rigima da mu, sai muka fito daga gidan gaba ɗayan mu. Muna fitowa sai muka haɗu da matar babanmu, sai ta ce to mu je mu kai ƙara. Ba mu kai ƙara da daddaren ba, sai washe gari da safe muna zuwa sai muka je, ba a ɗauko ita wannan yarinyan ba.
Wanda aka yi rikicin Station Gidan Gayu.
Kuka je ina?
Muna zuwa sai DPO bai nan, sai muka jira ya dawo, aka yi magana, suna ta zuwa a yi haƙuri, muka ce a'a. To mun je, muna zuwa sai ga DPO ya zo. DPO na zuwa sai aka kai mu, sai ya tambayi yarinyar da aka ce ta kama yarinyar, ta kama ta.
Shekarar ta nawa ne?
Wai ta kama ta. Sai DPO ya ce, "Ke kin ga wannan a mafarki?" Sai ta ce bata ganta ba, wata mata ta gani mai liƙa. An kawo result, DPO ya ce, "To wannan result ɗin zazzaɓi ne." Sai ya ce, "To bar kawai ku je, in an samu matsala, in ba a samu ba a tura mu kotu." To daga nan sai aka tura mu kotun Dutse. Muka je kotun Dutse ƙarfe 4, alƙali baya nan. Sai ya ce bari zai kai sai ya aje, amma ita tsohuwar zai maida ta gida, ta je ta ji da yara, saboda ta ce akwai yara, akwai mara lafiya. Aka tafi da su unguwar Sunusi, mu kuma muka dawo gida. Suka zo suna ta cewa wai a yi haƙuri, a yi haƙuri. A police station ɗin ma ya faɗa, ya ce ya yi kuskure, mu yi haƙuri. Shi tsohon nan da ya jawo ta, wanda ya ce sai ta zo ta tsallaka yarinya, na ce kin tsallaka? Ta ce ita bata tsallaka ta ba, ta ce ba za kuma ta tsallaka ta ba. Shine ta ce ya ɗau ice, ya ce wallahi sai ya buga mata kuma ta tsallaka ta. Ita Zainab ma ta ce Zainab ma sai da ta bige ta su. Wannan Zainab ita ce wadda ba a kawo ba a station, sai ranar da za a kai mu kotu DPO ya ce aje a tawo da ita. Aka tawo da ita, ana dawowa da ita sai muka tafi kotun da ita. Muna zuwa, to tun daga nan muka dawo. Mun dawo gida da daddaren, sai ta fara cewa nan ɗinta na ciwo. Sai wannan ta je ta sabo mata magani ta bata. Ina kwance da safe sai yaro ya shigo, ce in tashi in ga abin da wannan take yi. Mun yi sallar asuba lafiya, ina tashi sai na ga hannun ta ya haka, eh, bakin ta ya yi haka, ga dafara yana. Sai na kira mata babu, mun ce zo, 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 zo. Sai ta ce a je a ɗauko moto asibiti. Ana ɗauko moto sai aka ɗauke ta, sai aka yi asibiti da ita. Ana zuwa asibiti, tun da aka yi ta har ta bar duniya ba ta san wake kanta ba. Wannan barkono ita ta yi min complain da daddare, ta ce shi ne yake ta damunta a hanci da idanta, domin sai da ta dinga sa ruwan zafi a idanta da daddaren. Shi ne muke tunanin kamar sun mata hayaki ne da wani abin da mu ba mu sani ba. Wannan hayakin da suka mata mu shi ne babban matsalan, ba mu san me suka yi mata hayaki da shi ba, sanadiyar mata wata hayakin. To muna roƙon Allah, muna roƙon gwamnati don girman Allah su shigo cikin wannan magana, su ba mana kadin mu. Ba mu da kowa sai Allah, sai annabi, daga Allah sai annabi, ba mu da kowa. Muna so gwamnati don Allah ta shigo a bi mata hakkinta, a biya 'ya'yanta diya tsakani da Allah. An cuce ta, an cuce mu, ba mu da kowa.
Wannan baiwar Allah da kuke gani sunanta Safiya Muhammad, tana muna bayani ne akan yadda wasu suke zargin kishiyarta manya ce daga yankan cibi an haihu, shine suka kama ta suna ta dukanta har sai da ta rasa ranta. Bari ku ji yadda abin ya kasance.
Sai take ce mini